Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Ba Labari na marubuciya Fadila Lamido, wanda ni Fatima Ali Zakariya nake karanta muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Juyawa ya yi har ya isa tsakiyar zauren, ya ji kamar ya ji aman muryanta, don haka ya dakata sannan ya juya ya koma ciki. Tsare ta da ido ya yi sosai sannan ya ce, "Me kika ce?" Sunkuyar da kai ta yi da saurinta, zuwa can ta ɗago ta kalle shi. Murmushi ya yi tare da lumshe ido, da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Ƙofar gidanki zan sa a mayar miki." Binta ya yi da kallon shi kenan ko? Ba tare da ta ce ƙala ba ta juya a fusace ta shige ɗaki. Bayan ta ya bi da kallo sannan ya juya ya fita. Modibo da Magaji ne suka taho cikin ƙoƙarin taimaka masa. Mutumin nan ne ya gani har yanzu yana tsaye bai wuce ba. Bayan ya iso gaban motocinsu ya tsaya gurin wannan mutumin, ya tsaya yana faɗin, "Malam, ya sunanka?" "Suleiman nake," ya ba shi amsa a taƙaice. Shi ma a taƙaice ce, "Suleiman, ina iyayen yarinyar nan?" "An ce iyayenta sun rasu, ita kaɗai take zama a gidan tun bayan rasuwarsu." Sunkuyar da kai Modibo ya zuwa can ya ce, "Kenan yanzu ba ta da kowa a nan? Ni dai ban san kowa nata ba. Yaya sunanta?" Modibo ya sake tambaya. "Ito, ban san sunanta ba, amma gaba ɗaya unguwar nan suna kiranta Baharwala." Cikin rashin fahimta Modibo ya ce, "Wane yare ne wannan?" Karaf Magaji ya ce, "Fulatanci ne." Suleiman Modibo ya kalla sannan ya ce, "Me kalmar ke nufi?" "Idan aka ce Baharwala ana nufin ba labari." Zaro ido Magaji da Miftahu suka yi. Modibo kuwa lumshe idanunsa ya sannan ya ce da Suleiman, "Ina ne gidanka?" Wani gida ya nuna masu wanda tsakaninsa da gidan Malam Baba gida biyu ne. Kallon gidan Modibo ya sannan ya ciro kuɗi mai yawa ya ba Suleiman yana faɗin, "Don Allah ka sa a gyara ƙofar nan yanzu, sauran canjin ka riƙe." Jim yayi yana riƙe da kuɗin cikin sanyin jiki sosai. A hankali Modibo ya ce, "Yaya dai, ko akwai matsala ne?" "A'a, don mai da ƙofa aikina ne, amma gaskiya ba zan iya yin wannan aikin ba ko yanzu ma, don na ga ba ni ɗaya ba ne na tsaya a nan gurin." Wani irin kallo Magaji ya yi wa Suleiman sannan ya yi saurin takawa ya isa saman mota ya zauna. Shi kuwa Miftahu Modibo ya bi da kallo lokacin da yake faɗin, "Ka ɗauko kayan aikin, muna nan har ka gama." Da sauri Suleiman ya nufi gida yayin da Modibo ya koma cikin motar ya zauna. Miftahu kuwa kusa da Magaji ya zauna suna magana ƙasa-ƙasa. Modibo kuwa wayarsa yake dubawa, kira ya tarar barkatai. Duk daga gida, mutum ɗaya ya kira wadda ya tabbatar duk mai son ya san halin da yake ciki zai ji, sannan ya kashe wayar. Suleiman bai wani ɗauki lokaci ba ya dawo ya shiga aiki, nan da nan ya maida ƙofar. Sannan suka yi sallah tare da musayan namba tsakanin Magaji da Suleiman kamar yadda Modibo ya ba da umarni. Tsaye ta yi tana kallon ƙofar gidan da aka maida. Bayan ta tabbatar da tafiyansu cikin gida ta koma ta zauna, sai dai har yanzu hancinta ya ƙi daina jiyo mata ƙamshinsu. Sosai gidan yake zuba ƙamshi tamkar suna cikin gidan har yanzu. Gajiya ta yi da jin ƙamshin da yake wucewa, don haka ta shige ɗaki ta rufe ƙofa. A yanzu kan babu ƙamshin, sai kuma tunaninsu ya dawo mata, tarin tambayoyi ne cike da cikinta game da su, daga ina suke, su waye su. A shigowansu na yau duk ta ji sunayensu, musamman Magaji wanda duk kiran Modibo yake yawan kira. Cikin ranta take jin ta tsane su gaba ɗaya, musamman Magaji, domin ya fiye zara ido, shi kuwa wanda suke kira Modibo ya cika ɓata lokaci wajen magana, kamar wani ɗan sarauta ko wanda mulki ya jiƙu a jikinsa. Shi kuwa wanda suke kira Miftahu ya fiye kallon jaraba. Irin wannan tunanin ne ya ɗauke ta tsawon lokaci ba tare da ta sani ba. Sallar magariba da aka yi kira ne ya dawo da ita cikin hankalinta. Alwala ta yi ta yi sallah sannan ta yi zaune nan kan sallayar tana roƙon Allah abin da kullum ta saba roƙo tun bayan rasuwar Inna Wuro, shi ne mutuwa.
Tafe suke kan titi yayin da motocinsu ke jere, wannan na bin wannan har guda 11. Yanda suke tafiya a jere ya sa hankalin mutane ke dawowa kansu tare da kaucewa suna ba su hanya. Ko da ba su san waye cikin motar ba, da gani ka san sun fito ne daga wani gida mai daraja. Modibbo kishingiɗe yake a bayan motar yayin da ya turbutshe hannunsa cikin gashin kansa yana yamutsawa. Waigowa Magaji ya kalle shi sosai, ganin halin da yake ciki ya yamutsa fuska tare da faɗin, "Modibbo, yaya dai?" Wani irin kallo Modibbo ya yi wa Magaji sannan ya lashi leɓensa tare da ajiyan zuciya. Ƙwayar idon Modibbo Magaji ya kalla, ganin inda idon ke cike da wani farin ruwa ya sa shi lumshe idonsa yana faɗin, "Kar ka sare Modibbo, insha Allahu ba za mu maimaita kwanakin da muka yi a baya ba. Na san kewa ke damunka. Idan kana jin kewansu ka kira su cikin waya mana." Ganin Modibbo bai motsa ba ya sa Magaji ya tsaida direba. Saukowa ya yi ya koma kusa da Modibbo cikin sauri ya turbutshe hannunsa cikin gashin kan Modibbo, fuskar shi ɗauke da murmushi. Modibbo bai hana sa ba, haka suka yi ta tafiya yayin da Magaji ya cika da farin cikin ganin halin da Modibbo ya shiga. Bala'in ƙosawa ya yi ya haɗu da Magaji domin ya ba shi labari, da ƙyar ya iya daure dariyarsa ya ce, "Na kira maka su?" Tsaki kaɗan Modibbo ya ja sannan ya ce, "Baya gamsar da ni." Murmushi Magaji ya sake yi tare da ƙara yi masa susa cikin sumarsa. Kula ya yi Modibbo har wani lumshe ido yake tare da ƙoƙarin ɓoye dariyarsa ya ce, "Tafiya da gwani mai daɗi idan har gwanin bai lalace ba. Kuma na ji kana cewa ma mai hikima ba zai rance ba." Ajiyan zuciya Modibbo ya ja mai ƙarfi sannan ya tashi daga kishingiɗan da ya yi. Gilashin da ke aje gefensa ya ɗauka ya ɗaura kan kyakkyawar fuskarsa sannan ya gyaran murya a hankali tare da faɗin, "To ai haka ne Magaji, ka iya ruwa kuma ka iya laka. In ba haka ba ana komawa ɓangaren love sai a ƙunduma ka da ƙasa." Wani irin kallo Magaji ya yi wa Modibbo cike da dariya ya ce, "Modibbo, wai ba kai ne kake cewa dasasshe ya fi shukakke ba?" Lumshe ido Modibbo ya yi tsawon lokaci bai ce komai ba, don haka Magaji ma bai sake magana ba. Misalin 2 na rana suka isa ƙofar gidan Malam Baba kamar yadda suka saba. Bayan sun shiga cikin ƙanƙanin lokaci ya duba ƙafar tare da shafa sabon magani kamar yadda ya saba. Addu'a yayi ya tofa sannan ya sake ɗaurewa yana faɗin, "Ƙafar taka alhamdulillah tana saɓewa." "Eh, a jikina ma ina ji malam, sai dai jiyan na kasa bacci." "Wannan ai kewan gida ne Magaji," ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi. Kallon da Modibbo ya bi Magaji da shi ya sa ya saurin kawar da idonsa. Malam Baba kuwa murmushi yayi yana faɗin, "Ai kaɗan ya rage Modibbo ƙafar ta yi kyau ai. Ka ƙara haƙuri ƙafar ta fi haka sai na haɗa maka magani ka tafi da shi." "Allah ya kai mu lokacin malam, sai maganar maganin Yadikko. Muna da baƙon da zai zo yau malam, yanzun haka ma yana kan hanya." "To ba damuwa, zan haɗa daga nan zuwa gobe da safe ka turo a karɓa." Da wannan suka yi sallama da malam suka fito. Motar suka koma yayin da Modibbo ya ba da umarni a tsaya a ƙofar gidan su yarinyar. A hankali suka shiga gangaro da motar zuwa ƙofar gidan. Magaji kuwa nan da nan ya ƙarne fuska, don bai yi tunanin mai irin hali da Modibbo zai dinga bibiyar wannan yarinyar ba. Saboda tsabar haushi zama ya a motar ya ƙi saukowa. Yana kallon Modibbo ya sauka daga motar. Mutum ne mai ji da ƙarfi, duk da cewa ƙafarsa babu lafiya yana ƙoƙarin yin komai da kansa. Ganin har ya isa ƙofar gidan, Miftahu ya sauko daga motar da ke gaban ta Modibbo da Magaji. Ya bi bayan Modibbo yana wa Magaji kallon tuhuma. Tunda ta ji ƙaran motocin gabanta ke faɗuwa, ko tantama ba ta yi su ne ta faɗa cikin ranta. Sosai gabanta ke faɗuwa, zuwa can ta ji ana ƙwanƙwasa gidan. Bugu na biyu ta miƙe ta isa ƙofar, har yanzu bugawa yake sai dai ba mai tada hankali ba. A hankali ta zara sakatar tana sanye da hijabi da niƙabi. Leƙowa ya yi tun kafin ta ware ƙofar. Suna haɗa ido ta yi saurin tura ƙofar tana ƙoƙarin mayar da sakata. Hannunsa ɗaya ya sa ya tura yayin da ita ma take turowa.
Ƙafarsa mai ciwon ta hanga, don haka ta yi saurin sakin ƙofar tare da saurin komawa da baya, yayin da ta rintse idonta tare da ɗaga tafukan hannunta duka biyu kamar tana nuna wa Modibbo. Murmushi ya yi, haka ma Muftahu da ke bayan shi dariya yake sosai. Cikin zauren Modibbo ya shiga, har yanzu tana nan yadda take. A hankali ya ce, "Na ji, na haƙura." Sallama Modibbo ya yi ta amsa, sannan ya zauna inda ya zauna jiya. Muftahu kuwa shigowa ya yi da wasu kejin tsuntsaye guda biyu masu ban sha'awa. Modibbo ne ya nuna masa inda zai buga kejin. Tun da aka shigo da su suka dami gidan da tsuwa. Cikin sauri Unaisa ta juya bayanta har Miftahu ya gama ya fice. Ganin bata juyo ba, Modibbo ya shiga ɗiban geron da ke gefensa yana watsawa a ƙasa. Nan da nan tsuntsayen suka sauko suna tsinta. Gyaran murya ya yi tare da faɗin, "Antina, waigo ki gani." Cikin sauri ta ƙara rintse idonta a karo na biyu jin ya kira ta da anti. A cikin ranta take faɗin, "Wancan karan ya kira ni da ƙanwata, yau kuma ya ce min anti. Ƙila bai sanin me yake yi ya kira ni da suna ɗaya ma." "Antina, magana nake fa, ki juyo ki kalla." Tsuntsaye sun iya ba da nishaɗi, musamman ake ƙirƙiran wajen shaƙatawa a zuba tsuntsaye. Kallon yadda suke tafiyar da tasu rayuwar na kawar da dogon tunani da baƙin ciki. Har yanzu bata juyo ba, don haka ya sake cewa, "Ko baki so in tafi da abina?" Ganin tana ƙoƙarin juyawa ya mayar da hankalinsa kan tsuntsayen yana ci gaba da ɗiban geron yana watsa musu. Kallon shi ta yi yanda yake ɗiban geron yana watsa wa tsuntsayen cikin ƙwarewa. Ƙasumbarsa ta bi da kallo tsawon lokaci, idan ba gizo suke mata ba hatta ƙasumbarsu tsawon shi ɗaya shi da wanda suke kira Magaji. Amfani ta yi da wannan damar ta yi ta neman wani alama da zai bambance mata tsakanin mutum biyu. Sannan wannan abin na tsananin bata mamaki. Tsinkayar muryarsa ta yi yana faɗin, "Ai ba za ki taɓa gane bambancinmu ba, sai dai idan ni ne na gaya miki da bakina ko shi Magajin." Cikin sauri ta ɗauke idonta daga kallon shi, yayin da ya ci gaba da cewa, "Wato ɗazun kin zata Magaji ne, shine kika so ki gutsire min hannu." Shiru ya yi, zuwa can ya sake cewa, "Antina, ki zauna mana mu yi magana." Bata motsa ba, idonta kawai yake hangowa suna motsawa, don haka ya juya sosai ya fuskance ta. Gyaran murya ya yi sannan ya ce, "Antina, za ki bani aron hankalinki?" Kallonsa ta yi ta kawar da kanta. "Ina son ki ɗauke ni kamar ɗan uwan da muka fito ciki ɗaya. Idan har kika min wannan kallon, ke da kanki za ki saki jikinki da ni. Ni ina son jin wani abu game da ke kawai. Na san za ki yi tunanin soyayya ce ta kawo ni, a'a sam ba wannan ba. Asali ma ni zuciyata a kulle take. Ina son na taimake ki ne, zan miki komai a rayuwa, zan sa ki makaranta, idan kin samu miji na aurar da ke. Amma duk hakan ba zai yiwu ba sai kin min magana. Sannan ki amince in tafi da ke cikin dangina, domin inda aka san darajar goro nan akan nema masa ganye." Agogon da ke ɗaure a hannunsa ya kalla sannan ya ɗago ya maida idonsa kanta yana faɗin, "Ina da baƙo, na san yanzu ya iso, ki kula sosai, bana son ina nanata magana. Ina da sauƙi, ina da sanyi, ina da zafi, ina kuma da ɗaci." Cikin idonta ya kalla tare da faɗin, "Kin san wahainiya?" Tun da ya fara maganar binsa cikin danginsa jikinta ya shiga rawa. Bare yanzu da suka haɗa ido, lokaci ɗaya ta ji duniyar na juyawa. Hankalinta na tashi, cikin sauri ta dafe ƙirji tare da riƙe cikinta da ke juya mata. Kallonta ya yi sosai da mamaki shigarta cikin damuwa. Gaba ɗaya jikinta ya ɗau rawa lokaci ɗaya. Miƙewa ya yana ƙoƙarin ƙarasawa gabanta, amma abin da ya bashi mamaki, tsananin rawan da jikinta ke yi ya sa ta fara zamewa zuwa ƙasa. Tsaye ya yi ya kasa ƙarasawa gabanta domin zuwa yanzu wasu tunani sun fara ɗarsuwa a zuciyarsa game da ita. A fili ya ce, "Yaya zan yi da ita? Ya subhanallah." A hankali ya ci gaba da takawa zuwa gare ta yayin da yake matsawa gare ta yana hango yadda rawan jikinta ke daɗa tsananta. Ita kuwa Unaisa jin ƙaran ƙarfen gigita ta yake, don haka ta yi saurin tura kanta cikin cinyoyinta.
Sanda ya zo gabanta kuwa jin ƙamshinsa take har cikin cikinta. Tsaye a gabanta a hankali ya jingine ƙarfensa ɗaya na gefe da ke da lafiya tare da faɗin, "Menene ya same ki lokaci ɗaya haka?" Jim yayi yana son jin wani kalma daga gare ta. Ganin tsawon lokacin hakan ya gagara ya sa Modibbo ya sake faɗin, "Ko na dame ki ne?" Nan ma shiru babu amsa. Kallon ya gama ƙare mata sannan ya ce, "Antina, na dame ki in tafi?" A hankali ta ɗago kanta cikin niƙaf ɗinta ta kalle shi suka haɗa ido. Cikin sauri ta maida idonta ƙasa. Waigawa yayi ya kalli gidan ko ina da ina, ya yamutsa fuska yayi sannan ya ɗauki ƙarfensa ya fara takawa kicin ɗin ya leƙa sannan ya nufi makewayin da ke gidan. Tsaye yana ƙare masa kallo, tsaf yake babu wani datti ko alamar ƙazanta. Bushe yake alamar an daɗe ba a shiga ba. Ƙofar ya saki ya dawo kusa da ita, har yanzu tana nan yanda ya barta. Kallo ya ƙare mata tsawon lokaci sannan ya nufi ɗakinta. Tsintan kansa yayi da tura ƙofar yana daga tsaye bakin ƙofar. Ɗaki ne irin na tsofi marasa ƙarfi. Babban gado ne da ƙaramin gado. Gyare suke luƙui banda ƙamshin turaren wuta babu abin da ɗakin ke yi. Komai na ɗakin ƙal. Wannan ya tabbatar masa yarinyar tana da tsafta. A hankali ya ɗaga ƙafarsa ya shiga cikin ɗakin. Wani hoto ya gani guda biyu gefen filo, a hankali ya sa hannunsa ya ɗauka. Wata tsohuwa ce ta bayyana. Da ganinta Bafulatana ce, sai dai baƙa ce ba ta da haske kwata-kwata. Bayan ya gama ƙare ma hoton kallo ya juya bayansa. Inna Wuro ya ga an rubuta cikin wani irin rubutu wanda Modibbo ya ɓata lokaci wajen kallonsa. Motsi ya ji a ƙofar ɗakin, don haka ya ɗaga kansa ya kalli ƙofar yana jingine jikin babban gadon. Hango ƙafarta ya yi ta ƙasan labulen, don haka ya maida wannan hoton baya ya tsaya kallo ɗaya. Tsoho ne shi ma, sai dai wannan ya fi kama da Bahaushe ba Bafulatani ba. Baƙi ne shi ma wanda saboda tsufa har ya rankwafa. Cikin sauri ya juya bayan hoton inda ya ga an rubuta Baffana da irin wancan rubutun dai. Ido ya sa ma hoton sosai yana nazarin wasu abubuwa. Bai ankara ba ya fara hango ta hannunta riƙe da tsintsiyar laushi. Tun daga ƙofar ɗakin ta ɗauko shara, don haka ya tsaya kawai ya zuba wa sarautar Allah ido. Sosai take shara kuma har yanzu ba ta tare da nutsuwarta. Duk da cewa babu wani datti a ɗakin, kallonta kawai Modibbo ke yi yana ɗan shafa gemunsa a hankali. Duk ɗakin ta bi ta share ko'ina yayin da ta tsaya a daidai lokacin da ta kawo ƙurar gaban shi. A hankali ya sauke idonsa ya kalli ƙasa yana ɗan shafa gemun shi tare da satan kallonta. Ganin ta ɗauki tsintsiyan tana shirin ci gaba da shara ya ce, "Antina, idan kika sake kika ɗaura tsintsiyarki a jikina, idan na tsinka miki mari sai kin kwana baki farfaɗo ba. Duk wanda ya haɗiye taɓarya to kuwa zai kwana tsaye. Izza na Kano, sarauta na Sokoto, yaƙi na Zaria, karin magana na Bauchi. Ba a fi ni tsumma ba kar a baɗa min kwarkwata. Idan kika fusata ni abin ba zai mana kyau ba." Lumshe idonta ta yi cikin ranta take faɗin, wannan wani irin mutum ne? Sosai ta ƙule da shi har babu misali. Banda ƙarfin hali me ya kai shi shigowa har ɗaki? Har yanzu tsintsiyar na hannunta. Ta kasa matsawa kuma har yanzu jikinta rawa yake. Ƙamshin Modibbo kuwa tuni ya baɗe ɗakin, ko ƙamshin nasa gigita ta yake. To masu sauraro, a nan zan dakata sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.